نستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wannan shi darasi na 163 a karatun na Sharhul Aqida Tahawiyya. Yau 16 ga watan Al-Muharram, wata na ɗaya, bayan shekarar jiya ta 48 bayan da 1000. Yau 1 ga watan Julai, watan bakwai, shekara 2026. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 338, 338, daga ɓangaren dama, sakin layi na biyu. Ɗaya littafin shafi na 355, 355, daga ɓangaren hagu, sakin layi na biyu. Idan ba a manta ba, wancan sati malam ya fara magana akan almizan, wato mizani, mizanin ayyuka, wanda ya kawo ayoyi wanda suke tabbatar da tabbas akwai mizani. Kuma lallai daga cikin aqida Ahlus sunna wal jama'a sai da akwai a mizani. Mizanin nan ba irin da muke da shi a duniya ba, ba wanda ya taɓa ganin sa. Saboda haka mutum ya ce ga siffarsa, ga yanayinsa, to wannan ba daidai ba ne. Amma Allah ya ce wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habbatin khardalin ko mithqala habbata khardalin ko min khardalin. To haka idan ya kasance lallai wa nada'u al-mawazin ya wajaba mu imani. Faman thaqulat mawazinuhu, mawazinuhu suna nan jam'i mizan. Lallai wannan aya ta tabbatar mutum ya imani da shi. To sai muka zo bayani game da mizani da siffarsa da yanayinsa a cikin sunna, wanda mun ɗauki wannan bayani wancan sati. To yau zai yi kyau a ce mu sake maimaita wannan hadisi don hankalin mai dawo kan inda muke ciki. Malam ce wallazi dallat alaihi as-sunna, amma abin da sunna ta nuni game da shi akan mizani, anna mizan al-a'mali lahu kiffatani hissiyatani mushahadatan, cewa lallai mizanin ayyuka na bawa wanda zai tsaya a gaban sa ranar gobe kiyama a ɗora shi a ciki a yi masa skeli, lahu kiffatani, yana da ɓangarori guda biyu ko akushi guda biyu, hissiyatani wanda ake ganin su, mushahadatan suna nan a fili. Ya ce Imam Ahmad ya rawato daga hadisin Abi Abdurrahman al-Hubuli. Shin wannan zunuban da kai kana inkari ba kai kai su ba? Azalamatka katabati, azalamatka katabati, wato mala'ikuna da suke rubutu, alhafizuna, sun zalunce ka? Tambayar sa ake. Qala, sai ya ce la ya rab, ya ce a Ubangiji. Wannan fa ga wanda ya saba, wato baya ƙarya kenan, baya musu, ya tabbatar yayi. Amma wanda yake musu, yake jayayya akan ayyukan da yake yi, dama ya sa musu a harkar duniya, sai ƙaryata. To a lokacin fa, yawma tashhadu alaihim aidihim, lokacin da wato hannayensa su shaida musu, su kafa musu shaida. Sannan Allah ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq wa ya'lamuna anna Allahu alhaqqul mubin. To irin wannan kaga an kure makadaici kenan. To amma wannan bawan Allah bai karata ba, duk abin da Allah ya ga masa ya yarda. Shi yasa lallai mutumin da zai shiga aljanna mutum ne mai sauƙin mu'amala. Ya Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu mu'amala mai sauƙi.
Baka wannan bawan Allah yake cewa la ya rab. Fa yaqul, sai a ce masa alaka uzrun aw hasana, ka da wani uzuri? Wato tabbas ya saba Allah, to ya saba Allah da gangan, kaga wani uzuri zai bayar? Babu uzuri. Aw hasana, kuma ya aikin lada, ba shi da hasana. Ta bai damu da zuwa masallaci ba, ta yi ma azumin bai damu da shi ba, balantana a zo maganar zakka, ta yi ma aikin haji bai taɓa zuwa ba, ko kuma in ya je din ma baya cika sharaɗan aikin haji, hasana dai babu ita, balantana ya ce ga kaza ga kaza, ko kuma ta yi akwai ya Allah ya mantar da shi, ba zai iya tuna ba. Fa yubhatu rajul, sai mutumin nan ya kidime, ya daburce, ya kasa gane yadda za a yi. Fa yaqulu, sai a ce masa la, sai ce fa yaqulu la ya rab, bani da hasana, bani da uzuri. Fa yaqul, sai a ce masa, wutar wayar wani mala'ikan zai ce bala, kana da wannan aikin lada. Wutar wayar Allah ne zai faɗa masa, inna laka indana hasanatan wahida, lallai a wajenmu kana da kyakkyawan aiki guda ɗaya, guda ɗaya, guda ɗaya. To kalli irin wannan, amma kalli zuciyarsa, hasana guda ɗaya ta kai shi aljanna, rahma Ubangiji. To me zaka ce ga mai hasanat da yawa? Yayi salloli, shi kansa bai san adadin sallarsa ba, yayi azumi, bai san adadin azuminsa ba, da na farilla da na sunna, ga sadaka, ga zakka, ga aikin haji, ga tilawa alqur'ani, ga zikiri, ga salatin annabi, duk an yi, ga tasbihi, ga tahmidi, ga qiyamul layl. Kaga wannan inda dan Allah insha Allah ya tsallake, Allah ka sa mu tsallake. Sai a ce masa la zulma al-yawma alaik, yau babu zalunci a kanka. In ana zalunta ka a duniya, to a lahira ba za a zalunce ka ba a wajen Ubangiji. Fa tukhruju lahu bitaqatun fiha, sai a fito masa da wata bitaqa, shine kaman kati. Fiha, a cikin ta akwai ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, kalmar shahada kenan, kalmatu tauhid. Fa yaqulu, sai ya ce, sai a ce masa ahdiruhu, a gabato da mutumin nan. Fa yaqulu, sai ce ya rabbi, ya Ubangiji na, amma hadhihi bitaqa ma hadhihi sijillat. Saboda an masa ard, me ard? Shine gabatar da aikin bawa ya ga me yayi. To tun a lokacin mutum yake kidimewa. To da ya ga wannan zunuban nasa guda 99, kowanne iyakacin ganinsa, sai kuma ya ga an ɗauko bitaqa. Ita katin bai kai takardar da za a ce ya kai iyakacin ganinsa ba, kawai takarda ce guda ɗaya. Ya ce to wannan takardar me za ta yi ga wannan sijillat, scrolls na takarda guda 99, kuma kowanne iyakacin ganinka? Wato a ganinsa ba ta tasiri ba. Fa yuqalu, sai a ce masa innaka la tuzlam, a sake akkada masa, lallai kai ba za a zalunce ka a yau ba. Qala, ya ce fatuda as-sijillatu fi kiffa. Wannan hadisin yana tabbatar cewa mizanin lahira ya lahu kiffata, yana da bangarori guda biyu, faranti ɗaya, faranti biyu. To shine sai a sanya wato wannan ayyuka munana a cikin kiffa, a cikin ɓangare ɗaya na wannan sijil, na wannan mizani. Wal bitaqatu fi kiffa, a sanya wannan kati na ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu a kiffa, a ɓangare ɗaya na wannan mizanin. Qala, ya ce fatashat as-sijillat, sai wa'annan takaddu su sama, bato ba su da nauyi. Wa thaqulat al-bitaqa, sai wannan bitaqa ta nauyi, sai ta rinjaye, sai ta ƙasa. Yace wala yasqulu shay'un bismillahir rahmanir rahim, ya ce ba abin da zai nauyi inda ka hada shi da bismillahir rahmanir rahim. Wannan sirri ne aka ba mu na wannan bismillahir rahmanir rahim. Duk abin da ka shiga kace bismillahir rahmanir rahim, ya buɗe da ikon Allah. Duk wata katanga da kake nema ka faɗa da sunan Allah, abin nan ya tabbatu. Allah ya kare mu. Wannan hadisi malam ce rawahu Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Ahmad wa Ibn Hibban fi sahihihi wal Hakim. Hakim yake sahihun ala shart Muslim wa wafaqahu adh-Dhahabi wa sahahu Shaykh al-Albani rahimahullah fi as-sahiha, hadisi mai lamba 135. Wannan hadisi ya tabbata man cewa lallai mizani yana da kifa guda biyu, ɗaya na aikin lada, ɗaya na aikin zunubi. Wa haka za rawa Tirmidhi ijmalan, haka Imam Tirmidhi rawaito shi da Ibn Majah da Ibn Abi Dunya daga hadithin Layth. Zada Tirmidhi, Tirmidhi ya ƙara, wato ba shi ƙara a karan kansa ba, naka ce zada fulan bi ma'ana ya rabato ziyada ƙari wajen malamansa, ba shine kawai zo na kindima ba yadda mustashriqun suke cewa wa zada, wato sai ya zauna sai ya ƙara, haka suka ɗauka. Idan an ce Imam Bukhari da ziyada, sai su ɗauka shine ya zauna ya ƙaƙaro nasa, ya ƙirƙiro ruwaya.
Hasha wa kalla. Yadda suke yi haka suke ɗauka kowa yake yi. Wala yasqulu ma'a ismillahi shay'un, wato babu abin da zaka hada shi da ko ya samu nauyi fiye da sunan Allah. Duk abin da ka sa sunan Allah, Allah, sunan Allah ce zai rinjaye shi ya fi shi nauyi, abin ne zan ba shi da nauyi. Wa fi siyaqin akhar aw tarwaya tuda'u al-mawazin, za a sanya mizani. Na an ce mawazin, mallam ya fassara mana me ake ne da mawazin. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah. Kashi mizani da zai zama ɗaya, amma sai malamai suka ce saboda adadin abin da za a auna na ayyukan bayi, za a gwada ayyukan sallah, ayyukan zakka, ayyukan azumi, ayyukan aikin haji, ayyukan tauhidi, ayyukan birrul walidain, biyayya ga iyaye, kyautatawa mutane, sannan a gwada masa ihsaninsa da yake yi, sannan da bibiyar zikiri da yake yi ko da yaushe, yawan kanta alqur'ani, da yawan zikiri da ambatan Allah da salatin annabi, kowanne za a gwada shi a gani ya abin yake. Yasa ce tudau almawazin yawm alqiyama, za a sanya wannan abun aunawa, duk da cewa guda ɗaya ne, amma za a sanya shi kowanne da abin da zai auna. Fa yu'ta bir rajuli, sai a zo da mutum, fa yuda fi kiffa, shi mutumin za a sanya shi a wani ɓangaren, wato mutumin za a sanya shi a cikin mizanin karan kansa. Wa fi hadha siyaq, a ce a wannan riwaya fa'idatun jalila, akwai fa'ida mai girma, wa hiya anna al'amila, cewa mutumin da ya aiki, yuzanu ma amali, shi ma za a auna tare da aikinsa. Shi da kansa mai aikin za a shiga da shi cikin farantin sikelin a ɗora shi aikin da ya auna shi. Wa yashhadu lahu ma rawa al-Bukhari an Abi Huraira, abinda zai karfa wannan riwaya shine abinda Imam Bukhari ya rawaito daga Abi Huraira daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa innahu la ya'ti ar-rajulu al-azim, lallai wani mutum zai zo azim mai girma, as-samin mai kiba, yawm al-qiyamati, ranar gobe kiyama, la yazinu inda Allah janaha ba'uda. Gashi babban mutum ne, an san shi a gari, sunansa ya watsu ko ina, ba inda ba ga sunansa ba, amma da hotonsa ma a kabe. Sannan samin mai kiba. To amma duk wannan nauyin nasa da girman nasa a wajen Allah, nauyin su bai kai jinaha ba'uda, fuka-fukin sauro ba. Wa qala, ya ce iqra'u in shi'tum, karanta wannan aya in kun ga dama. Fala nuqimu lahum yawm al-qiyamati wazna. Allah ce ba za mu tabbatar musu da wani nauyi ba, wani skeli mai daraja ranar gobe kiyama. Wato ba su da komai ranar gobe kiyama. A duniya ku su ne komai, sai sun faɗa za a ji, in ba su fito abin baya yiwa. To amma a wajen Allah ba su da komai. Allah ka rufa mana asiri. Warawa Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud annahu kana yajni siwakan min al-arak. Abdullahi dan Mas'ud ya kasance yana ya hau kan bishiyar dabino ko bishiyar arak, wato bishiyar aswaki irin ta Madina, wacce zaka ji aswakin akwai yaji yaji a ciki, ga ruwa ruwa ga yaji yaji. Yana da kyau ƙwarai da gaske, yana kashe bacteria ta baki, yana gyara haƙori da ƙarfin haƙori, yana sa farin baki ga mutumin da yake so in ya samu in za a je umra ya ba da sautu. Yanzu ƙasar Saudiya sun gyaggyara shi, an sa shi a cikin kwansa a gidansa, an sa masa date of expiring, zai daɗe yana aiki. Ko da baka buɗe shi ba, yana nan lafiyar sa kalau, za ka gan shi a jikinsa. Masha Allah. To Abdullahi dan Mas'ud ya kasance yana ciro wannan itace na arak, na aswaki, da ya hau kan reshen bishiyar, wa kana da qiqas saqai, wato sangalalan kafarsa siririya ce ƙwarai, ba shi da tsoka, ba shi da nama, kuma ba shi da tsawo. Faja'at rihu takfa'uhu, sai kasance iska tana karkada mayafinsa ko kuma wato kafarsa da kuma tufafin da yake jikinsa, ana ganin siririyar kafar. Fa dhahika alqawmu minhu, sai mutane suka masa da wato sahabbai suka dariya ko da yanayin yadda jikin nasa yake. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce mimma tadhakun wa mimma tadhakun, akan me kuke dariya, me yasa kuke dariya? Qalu ya nabi Allah, suka ce ya annabin Allah, min diqqati saqiya, muna dariya saboda wato yadda wannan saƙiya, wato kafa ta kasance yar karama, yar siririya, kamar ba komai ba, wato irin yadda kafarsa take. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, wallazi nafsi biyadi, na rantsa da wanda raina ke hannunsa, lahuma athqalu fil mizani min Uhud. Ki na rantsa da wanda raina ke hannunsa, wa'annan kafafu guda biyu da kuka rena su kuna ganin su ba su da nauyi, ɗan sirara da su, ɗan firfir, to nauyin su a mizani, wannan hadisi ya tabbatar da akwai mizani. A gobe kiyama sun fi dutsen Uhud nauyi, sun fi dutsen Uhud nauyi. Wanda ku je garin Madina, Allah kai mu garin Madina, ya kewaya ya je dutsen Uhud, Ya biya mai mota taxi kawai yana so a kewaya da shi dutsen Uhud ya gani, zai mamakin girmansa. Ballantana akwai hanyar da na ga sun fito ita ana zuwa ana hawa. To ina ji 'yan gari ne kaɗai suke hawa ne, ban taɓa ganin baki da ya hau ba. To amma dai za ga suna su Larabawan suna ɗaukowa, suna hawa, suna ɗauka. To dama bayan a gabansa akwai gidajen, akwai unguwanni, ta gidajen wasu ne ba su bari a zo a hau ba. Amma in za ka hau dutsen ka gani, za ka gane girmansa yadda yake. To kalle da Allah Tabaraka wa ta'ala zai hukunci, kafafunsa kaɗai aka ce, ba ma aikinsa ba. Saboda kafafun sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi hijira daga Makka zuwa Madina, sun yi kiyamul laili, sun yi sallah, kalli darajarsu. Nauyinsa ya fi nauyin dutsen Uhud. Wannan hadisi hasan ne, Imam Ahmad ya rawaito shi, Imam Tabarani a cikin Mu'jam al-Kabir wal Bazzar a cikin Musnad ɗinsa. Imam Albani ya hasana ce a cikin As-Sahih hadisi lamba 2750 da kuma hadisi lamba 3192. Malam ya ce walaqad waradat al-ahadithu aidan bi wazn al-a'mali anfusiha. Yace hadisai sun zo wajen bayani game da lallai ayyuka su ma kan ayyukan ana auna su. Ba kawai mutumin ba, a auna mutumin, a auna aikin, a auna su gaba ki ɗaya. Kama fi Sahih Muslim, kan a cikin Sahih Muslim, an Abi Malik al-Ash'ari qala, yake cewa qala sallam at-tahuru shatrul iman. An sallam yake cewa at-tahuru, tsarki, shatrul iman, wani ɓangare ne na imani ko wani kaso ne na imani. Wato mutumin da yake yin tsarki alama ya da wani ɓangare na imani kenan. Wannan tsarkin ya hada da alwala, da kula da alwala. Za ka yi sallah, za ka yi alwala, tabbas ka tabbata alwala ka ta yi. In mutum ya samu kansa cikin hali na janaba, ya yi wankan janaba. Za ka je masallacin Juma'a kai wanka, kai gusul, wanke jikinka sosai. Mutum ya zo da tsafta da ƙanshi, babu cutarwa. To wannan wanda zai irin wannan kula da at-tahur din, tsarkin, mai imani ne. Wasu malamai suka ce at-tahur, zama cikin tsarki ko da yaushe, sai mai imani ne zai yi. Shatrul iman yake na imani. Walhamdulillahi tamla'ul mizan, wannan shine shahid. Mutum ya ce alhamdulillah, faɗi sau ɗaya, tamla'ul mizan, tana cika mizani, tana cika mizanin aiki, sikelin aikin bawa a na gobe kiyama. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna samawati wal ard. Mutum ya ce subhanallahi walhamdulillah, faɗin su guda biyu, tamla'ani, su bin suna cika, ko tamla'u ma bayna sama'i wal ard, suna cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Kuma saman nan da ƙasa ba irin inda bature ya je ba, inda ya sa satellite, ya wuce nan. Allah kaɗai sai ina ne bayna sama'i wal ard. To faɗin sa kawai mutum zai samu lada. Yasa daga cikin fa'ida mutum na zaune, ba kullun chatting ba, ba kullun waya ba, ba kullun hira ba, mutum ya dinga faɗin subhanallah walhamdulillah. Ya ka faɗa da na kusa da kai ba zai ji ba, ya ce wannan zikiri kake ne ko tofe mu kake? Yana tofe mu. To kai zikirin ka yadda ba za a gane ba. In kana so su gane su ma su dinga zikirin ko da yaushe, ba laifi ka ɗan ɗaga murya kai da su sane ka gane cewa maimakon a ta hirar duniya, to a dinga zikiri ana ambatan Allah. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi, hadisi lamba 223. Sannan ya zo a cikin as-sahih, wa huwa khatimatu kitab al-Bukhari. Da wannan hadisi Imam al-Bukhari ya cika ta Sahih al-Bukhari dinsa. Shine faɗin sallallahu alaihi wasallam, kalimatani, kalmomi guda biyu, khafifatani ala lisan, marasa nauyi a harshe, cikin sauƙi zaka faɗe su, ba wahala, ba headache. Habibatani ila Rahman, Ubangiji mai rahama yana son su wayannan kalmomi guda biyu. Thaqilatani fil mizan, shine shahid. Wato idan aka daura su a sikelin aiki ranar gobe kiyama suna da nauyi ƙwarai da gaske. Kuma abin da ya jawo nauyin shine adadin aljanna mutum zai samu. Allah ka ba mu aljanna. Wasu kalmomi ne guda biyu, sai mu ce subhanallahi bihamdi subhanallahi alazim, subhanallahi bihamdi subhanallahi alazim, subhanallahi bihamdi subhanallahi alazim. Ba su da wahala. Mal Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa hadisi mai lamba 6406 da kuma hadisi mai lamba 6687. Imam Muslim a cikin sahihinsa hadisi mai lamba 2694. Wa rawal Hafiz Abu Bakr al-Baihaqi, ya rawaito daga Anas ibn Malik, Allah ya kare yadda a gare shi, daga ma'aiki sai da amincin Allah su ka tabbata a gare shi, yake cewa yu'ta bibni adam yawm al-qiyama, za a zo da dan adam ranar gobe kiyama, fa yuqafu, sai a tsaye da shi, baina katafayil mizan ko baina kiffatayil mizan, tsakanin wato ɓangare biyu na mizani. Wani aka ce baina, ba a ce a cikin mizanin ba, duk da hadisin bai inganta ba, amma dai an faɗi kalmar mizani yadda za mu ji bayaninsa. Wa yuwakkalu bihi malak, sai a wakilta masa wani mala'ika, shine mai kulala, mai sanarwa.
Fa in thaqula mizanu, idan mizanin da aka dora na aikin sa sun yi nauyi, wato na aikin lada kenan, nada almalaku, sai wannan mala'ika yayi kwalala ya sanar, bi sautin, da wani sauti, yusmi'ul khalaiq, zai je da dukkan halitta, zai je da dukkan halitta. Kaga Allah kadai san wani irin sauti gare shi wannan mala'ika. Kuma halittar da wanda suke nan da wanda ba sa nan duk za su ji wannan sauti. Me zai ce? Sa'ida fulan, wani ya samu sa'a, zai faɗi sunansa. Sa'adatan, wata sa'a, la yashqa ba'daha abadan, wanda bai saki samun kansa cikin musiba ba da bala'i da shiƙinci har abada. Ya samu sa'ada, sa'ada jin daɗi, ya samu cin nasara, ya samu tsira, bai sake samun kansa cikin shaƙiyanci ba. Wannan shaƙiyanci shine wahala, ta'asa, bala'i, sharri, musiba. Allah ya mu da ita. Wa in khaffa mizanu, idan mizaninsa kuma ya zama bashi da nauyi na aiki, bi ma'ana bashi da nauyi na zunubi, ya rinjaya kenan. Nadal malaku, sai wannan mala'ika yayi kwalala, bi sautin, da wani sauti, yusmi'ul khalaiq, zai jadda halitta gabaki ɗaya. Shaqiya fulan, wani ya zama shaqi, wato ya samu hasara, ya halaka, ya lalace, bala'i duk ya samu. Zai ce me? Shaqiya fulan, wani ya faɗi sunansa, wanda ya gane shi ya gane shi. Kun ji wani daman babbar kunyar da ake ji ta duniya mai sauƙi ce, amma ta lahira ta ce babbar kunyar da ba a so. Nawa ne ya ji kunya, ya ji labarin abin kunya kuma zai mutu, za a zo a manta da labarin, amma can shine babban abin bakin ciki, abin takaici. Allah karfa mana asiri. Shaqa fulanun shaqawatan, wani ya fada cikin shaqawa, tabewa da bala'i da sharri, shaqawatan, tabewa, la yas'adu ba'daha abadan, bai sake samun jin daɗi ba, ɗaukaka da farin ciki bayan ta. Kaga an toshe masa ƙofar tsira wannan, an toshe masa ƙofar tsira. To amma a ina za a yi wannan? Kafin a shiga aljanna ko a shiga wuta, nan a wajen hisabi ne. Yasa malam yake cewa wannan hadisi mawdu'i ne, bai inganta ba. Saboda me? Akwai wanda zai zo din a wajen mizanin ayyukan zunubinsa sirrin ja aikin lada, amma yana da aikin lada. To muddin yana da aikin lada zai shiga aljanna insha Allah. To amma wannan lafazin da ya faɗa, shaqa fulanun shaqawatan la yas'adu ba'daha abadan, kaga an kore, ba zai fito ba kenan, ba zai fito ba kenan. Sai ya kasance ya mutu akan shirka. Wanda ya mutu akan shirka to shi zai samu wannan shaqawa, la yas'adu ba'daha abadan. Amma wanda bai mutu akan shirka ba, yana zunubi, yana kaba'ir, zai shiga wata a kokona shi insha Allah. Ya kokona wannan zunubi, ko kuma Allah ma ya yafe masa, tunda Allah shine mai yafe ma. Shi aka yi wa laifin ya ce ya yafe. Kuma bawan Allah na wanda ya saba Allah, dole ya saban Allah yake, ya san cewa in ya je lahira ba shi da mafaka, ba shi da matsirata. Ya ga danginsa cewa in ya mutu a ƙona gawarsa, sannan a ɗauki tokar a tafi ɓangarorin duniya guda huɗu a raba tokar. Wannan tokar a je a barbaɗa ta inda iska take bi cikin ruwa. Ɗaya wannan ma ita ma haka a barbaɗa ta, ita ma wannan haka. Malam da ya mutu aka ƙona shi, aka ɗauko tokar aka je aka barbaɗa, ana barbaɗa Allah ta so shi ya haɗe shi gaba ki ɗaya. Allah ne kaɗai zai wannan. Allah ce, kai bawa na, me yasa kai haka? Yace kunya haɗuwa da kai Allah. Haji yayi zunubi amma yana jin kunya haɗuwa da Allah. To haka wannan hadisi yasa malamai suka ce mawdu'i ne. Ya zo a cikin Hilyatul Awliya na Imam Abu Nu'aym al-Asbahani, mujallad na 6, shafi na 174. Wa tafarrada bihi Dawud ibn al-Muhbir. Wannan Dawud ibn al-Muhbir, Albani yake cewa huwa matrukun muttahamun bil wada. Ana tuhumarsa da kirkiro hadisai na ƙarya ya dora. Yasa wannan hadisin yayi contradiction din sauran hadisai, ya ci kawai da su. Muddin ba shirka yayi ba, duk zanubin da mutum ya, insha Allah zai shiga wuta a babbake shi, alkiyashin da babbaka wuta ko lasa wuta, sannan ya fito. Sallolin da yi ba su da yawa, azumin da yi ba su da yawa, Allah ya recognize ɗinsa, insha Allah an gida shi wa aljanna. Malai ce fala yultafatu ila mulhidin mu'anid. Yace a bisa wannan batu da muka ambata, bai kamata mu juya mu kalli wani mulhidi ba, mulhidi wanda ya karkace, mu'anid, mai adawa. Ya kula, yake cewa al'amalu a'radun la taqbalu wazn. Mutane masu falsafa sai su ce ya za a yi In muka yi aiki ba za a gani ba. Kan mutum ya sallah, ya za ka gane ya sallah? Ba ga sallah tana yawo tare da shi ba. Na yi azumi, ba ga azumin na yawo tare da ni ba. Na ba da zakka, ba ga ladan zakka yana yawo ba. Na je aikin haji, ba ka taɓa gane na je aikin haji ba, sai ta yi ga fuskata ta ɗan cika saboda an ci shinkafa kaza, ta ɗan duhu duhu, ko na sa haƙorin Maka, sai ka gane cewa malam ina jin fa ya je aikin haji. Amma in ba a faɗa ba ka gane ba, ga aikin haji tare da ni ba. Sai ya ce to tunda haka ne, tunda ayyuka ba a ganin su, shi ma mizani ba a ganin sa. Shine al-ard. Al-ard shine a'rad, abubuwan da ba sa iya dogara da kansu sai da wasu, kamar inuwa. Bai zo ka ga inuwa ita kadai ba tana yawo, dole sai da mutum ko sai da wata halitta jiki za ka ga inuwa. Kamar yunwa, kamar ƙoshi, duk arad ne wanda ba a ganin su sai da wani dalili, in babu wani ba su rayuwa. Wannan ardin kalma ce ta falsafa ta Ibn Kalam, ya ɗauko ta ya dora shi a ganin sa, shi wato mizani arad ne, baya fadawa cikin wazani. Wa innama yaqbalu alwaznu al-ajsam, shi mizani kamata a ce jiki ne, jiki ne. To ta kaka za a ce jiki kuma ya karɓi sallah bacin ba a ganin sallah, ba a ganin azumi, ba a ganin zakka, ba a ganin aikin haji? Fa inna Allaha yuqallibu al-a'rada ajsaman, shine ake bashi amsa. Ka sani Allah shi yake juya abubuwan da suke ba su da jiki zama jikin. Tunda ka ce mizani jiki yake gwadawa, yake aunawa, to Allah zai canza sallah da azumi da zakka da aikin hajji da duk aikin da bawa yi ta zama suna da jikin a gansu. Kama taqaddama, kamar da bayani ya gabata. Wa kama rawal Imam Ahmad, kamar da Imam Ahmad ya rubuto daga Abi Huraira, Allah ya kare da a gare shi, anna sallallahu alaihi qala yu'ta bil mauti kabshan. Mutuwa, ana ganin mutuwa? Ba a ganin mutuwa. Wanda ya ga mutuwa shi ya ganta, ko mai sake ganin kowa ba in ya ganta. Ko gawa ba ka ce wannan mutuwa ba ce, a an wuce da mutuwa, sai da a ce an wuce da gawa, saboda mutuwa ba ta jikin wajen. Haka ita ma mutuwa ashe ba a ganin ta, ba ta tana ɗan fara da wani abu ne, ba zaman kanta take ba. Akwai wani abin da mutane suke da shi, suke irin wannan camfin, idan gari ya shiru tsit da ana hira ana sai ga jayin tsit a ce mutuwa ta wuce. Amma tun da aka samu injin wuta ya cika gari daga masana'antu, idan ka yi shiru wani bai shiru ba, in an kashe can can ba kashe can ba, kaga mutuwa ma ta daina wucewa kenan. Kaga alama ba mutuwa bace kenan. To in ba haka ba, haushe ba ya ce mutuwa ta wuce, sai an samu irin wannan. Yau ta bil mauti kabshan aghar, za a zo da wato mutuwa a siffar kabsh, wato rago, aghar wanda yake wato fuskarsa akwai alamar fari, kafafunsa farare, ghurran muhajjilin kenan, aghar. Fa yuqafu bainal jannati wan nar, sai a tsaye da mutuwan nan da siffar wannan katin bijimin rago tsakanin aljanna da wuta. Fa yuqalu, sai a ce ya ahlal janna, ya ku yan aljanna, Allah ya samu na cikin su. Fa yashra'ibuna, sai su ɗaga kawo kansu, su miƙo, su ɗaga kawo kansu, wa yanzuruna, suna kallo menene. Wa yuqalu, ɗaya na mallan, ɗaya na kashin gide akan gadon aljanna, ɗaya yana cin kayan lagwadarsa ta aljanna, ɗaya na tare da iyalansa na aljanna, ɗaya na ninkaya cikin ni'ima ta aljanna. Sai a kira su. Bashira ibuna, sai su ɗaga kawo kansu, suna cikin wannan ni'imar, suna kallon me ya faru ne, me ake cewa. Wa yuqalu, sai a ce ya ahlan nari, sai a kira yan jahannama. Wa yashra'ibuna, sai su ɗaga kawo kansu, yana cikin duka mallam, ɗaya kansa a ƙasa, wani an ɗaure harshenta da igiya, wani an ɗaure gashinsa, wani an soka masa ƙaya ta cikin dubararsa, wani a cikin wutar shan azaba, wani wutar ce ta zama rigarsa, ta zama yafinsa. Fa yashra'ibuna, sai su kawo kansu, wa yanzuruna, suna dubawa menene yake faruwa, me ake cewa. Wa yarawna an qad jaa al-faraju, sai an wuta sai su ɗauka faraji ne ya zo, tun an daɗe ba a kira su ba, ta ma tun suka ce ba taɓa kiran, sai su ɗauka faraji ya zo, wato yayi wannan bala'i, rahmat Ubangiji ta zo. Fa yuzbahu, sai a yanka wannan katar rago. Wa yuqalu, sai a ce khuludun la maut. A wata ruwaya sai a ce ya ahlal janna khuludun bila maut, a ce ya ahlan nar khuludun bila maut. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba ci an gama ceto, ceto guda takwas inda za a yi, an gama ceton, an fitar da wanda yake a zuciyarsa akwai mithqala habbata khardalin ko mithqala dharratin min alhasana, dai da ƙwaya komai na kyakkyawan aiki, za a fito da shi bacin ya ƙonu shekara shekaru. Shine wanda Allah zai ce masa ya fulan tamanna alayya, me kake so ne maka? Ina cikin azaba. Ya ce ya Allah, Gashi ina cin ƙasan jahannama, akai ne dan sama saman ta, sai aka yi sama. Yalla ce tamanna alayya, me kake so kuma? Ce Allah rahmaka, dan fitar da daga cikin jahannaman. Wata ruwa ya ce duna ƙone. Sai Allah sa fitar da shi daga cikin jahannama. Ga dai jahannaman dai a gefe, amma ya fito waje. Sai Allah ya ce masa tamanna alayya, me kake so? Sai hango aljanna. Ya ce Allah kai ni dan bakin ƙofa aljannan can. Sai Allah sa a kashe bakin ƙofa aljanna. Sai Allah ya ce masa tamanna alayya, me kake so? Sai ya ji sanyin aljanna da kanshin ni'imar da take ciki ya ratsa shi, ya dake shi ma. Ya ce Allah dan shigar da ni ciki. Sai Allah shigar da shi ciki. Allah rahama Allah. Wannan shine na ƙarshen wanda zai fito daga ina? Daga jahannama. To shine fa idan an gama wannan fa za a zo a ce a zo da mutuwa. A ce ya koyan aljanna khuludun, za ku dawoma a cikin aljanna babu mutuwa. Ya ƴan wuta khuludun, Allah ya kiyashe mu, za ku dawoma a wuta ba fitowa. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi, Imam Bukhari ya rawaito da Muslim, hadisi ne ingantacce. Ma ce wa rawahu Ahmad bi ma'ana, wa rawahu Al-Bukhari bi ma'ana, Bukhari ya rawaito da irin ma'anarsa. Fa thabata waznul a'mali. Wannan hadisi sun tabbata lallai ayyukan bawa ana auna su. Wal amilu, da ko mai aikin shi karan kansa za a gwada shi, za a tsura shi akan skeli. Wa sahaiful a'mal, da takaddun ayyukan za a gwada su, a auna su. Wa thabata anna al-mizan lahu kifatan, ya tabbata lallai mizani da bangarori guda biyu, farantai guda biyu. Wallahu ta'ala a'lamu bima wara'a dhalika min al-kayfiyat. Amma kuma maganar kaifiya, ya farantin yake, ya mizanin yake, na haske ne, mai duhu ne, mai kala ce, Allah dai yafi sanin yadda abin yake. Malam ce fa alaina al-iman bil ghaib, illa ya waje mai imani da gaibu, kama akhbarana as-sadiq al-masduq, kama yadda mai gaskiya abin gaskata ya ba mu labari, shine sallallahu alaihi wasallam, min ghairi ziyadatin, ba tare da min ƙari ba, wala nuqsan ko mun rage. Yace wa ya khaybata man yanfi wad' al-mizan, ya ce mamakin hasara da rashin ta ido da lalacewar wanda zai kore ma'anar cewa mizani za a ɗaura shi na gobe kiyama. Akwai nake ganin babu mizani. Kama akhbara sha'ar, kamar da Allah ba mu labari, Allah ba mu labari shi kun ya ce babu shi, ba mizanin ma. Li khafa'il hikmati alaihi, saboda shi wai bai ga hikimar da yasa za a sa mizani ba a gwada ayyuka. Mun ta kaka mizani zai gwada ayyukan da ba a ganin su. Wa yaqdahu fi nusus bi qawli, sannan ya dinga sukan nasoshin da suka tabbatar da wannan, inda yake cewa ai la yuhtaju ila al-mizani, ai ba wanda ko la yahtaju ila al-mizani, ba mai buƙatar sikeli illa al-baqal, sai mai kanti, mutumin mai kanti wanda yake auna su gyada, wal ful da kuma wake, shine kadai yake buƙatar mizani, sikeli, mai sai da gari kenan. Malaka cewa ma ahrahu an yakuna min alladhina la yuqimu Allahu lahum yawm al-qiyamati wazna. Yace ba abin da ya dace da irin wannan mutum mai inadi, mai taurin kai, sai ya kasance daga cikin waɗanda Allah ta'ala ba zai ba su wazani ba, bai ba su nauyi ba na aikin ranar gobe kiyama wanda zai amfane su. Walau lam yakun min al-hikmati fi wazn al-a'mali illa zuhuru adlihi subhanahu wa ta'ala li jami'i ibadi. Yace inda a ce ma ba wata hikima ta Ubangiji ta yin mizan ranar gobe kiyama sai bayyanar adalcin Ubangiji ga bayansa ga baki ɗaya, fa innahu la ahada ahabbu ilayhi al-udhru min Allah. To lallai ka sani fa ba wanda yake son ba wanda ya fi Allah son a ba da uzuri. Allah ya kawo mizani dan a ba da uzuri. To Allah ba wanda ya fi shi son ba da uzuri na aiki. Min ajli zalika, saboda haka ne Allah ya koda ar-rusul, manzanni, mubashirin wa munzirin, suna bishara da aljanna ga wanda imani, suna gargaɗi da wuta ga wanda ya fada ciki, Allah ya da wuta. Yace fa kaifa wara'a zalika min al-hikam, ya ce kuma ta kaka zaka ce bacin ya kasance akwai hikimomi ma la tala'na alaiha ko ma la tila'a lana alaihi, ba mu da iko mu san irin wannan hikimomin. Allah ya abuwa da hikima, ba mu san dalili ba, ba ka ganewa ba. Mutum ya kalli kansa, Allah ya ce ni, Allah ya ce ka, ni da Allah ce akwai hikimar da yasa Allah na rayu, na kasance musulmi, ina bauta masa a wannan yanayin. Wasu da dama ba samu wannan farallar ba. To akwai hikimar da yasa Allah ya banni ya bakka. In kuma Allah ya ɗauke ni, akwai hikimar da Allah ya sa ya ɗauke ni an mutu yanzu, kai kuma kana raye. Kuma akwai hikimomi da dama wara'a zalika wanda mun sani sai Allah. Malam ya ce fa ta'ammal qawl al mala'ika, ya ce kai ta'ammuli, kai tintini a bisa faɗin mala'ika. Lamma qala Allah lahu, sunna Allah ke ce musu inni ja'ilun fil ardi khalifa, ya ku mala'iku lalle zan sanya wato khalifa, wakili na a ban ƙasa. Qalu, suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu zaka sanya wani wakili a wannan ƙasar, Wanda zai dinga fasadi a cikinta, wa yasfiku dima, ya dinga zubar da jinan na, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, bacin mu mun ishe ka ya Allah, aikin mu ya wadatar a ganin su, muna maka tasbihi, muna jinjina maka, muna gode maka, wa nuqaddisu lak, muna ɗaukaka sunanka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Su a ganin sa hikima kenan. Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya san hikimomi, hikimoma kala kala wanda su ban sani ba. Yasa Allah ke cewa wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Ilimin da aka ba mu kaɗan ne. Ilimin da aka baku wani ilimi wani mai yawa, sai dai kaɗan. Yasa mutum in ya ga kunnensa ɗaya anan ɗaya anan, bai san mece ce hikimar ba. Ya gan shi da hannu biyu kafa biyu, sai dai ta rubutu yana tunanin kaza kaza ne, amma ba zai je hikimar da mafi girma da Allah ya sa Allah ya halitta ba. Ma ce qad taqaddama inda dhikri al-hawd kalam al-Qurtubi rahimahullah. Yace ya gabata lokacin da aka yi magana akan haud, shine tabki, maganar Imam al-Qurtubi sahibu tafsir a wannan guri. Yana da kyau mu ji wannan maganar tasa don mu gane tafiya tana na gobe kiyama da kuma hisabi, wanne ne a gaba, wanne ne a baya. Yace me? Annal hauda qabla al-mizan. Yace dan Allah ya tashi alkiyama, sannan duk mutane suka taso, sannan za a je wajen haud. Al-haud shine tafki, za a je a sha tafki. Yace sai an je wajen haud za a je mizani. Saboda a lokacin wajen haud akwai wanda za a kore su, za su zo ga alamar alwala, fuskar su farare, hannayen su farare, kafar su farare, suna sallah, suna sallah, amma mala'iku su dakatar da su, ba sha daga cikin tafkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Baddalu wa ghayyaru, sun canza sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun mai da sunnan sa biɗa, sun kago abin da shi bai faɗa ba, sai a kore su. Amma duk lokacin ba a yi hisabi ba. Ya ce qabla al-mizan was sirata ba'da al-mizan. Sirati kuma ba a zuwa sirati sai an je mizani. Wato nan akwai al'ar, za a bijira maka da aiki, sannan a zo a mizani, sannan kuma a je as-sirat. Yace fa fi sahihain, ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, annal mu'minina, cewa mu'minai, idza abaru sirata, idan suka tsallake sirati, waqafu ala qantaratin bainal jannati wan nar, sai su tsallaka, sai su tsaya a wata gada. Qantara ita ce gada, irin ga tudu ga gada kuma ga rami a ƙasar, ruwa na wucewa. To wannan tudun shine qantara inda ake tsallakewa. Za a tsaya kan wata qantara tsakanin aljanna da wuta. A nan wajen kuma mu'mini fa aka ce mu'minai, lokacin an gama me, sun sha ruwan tafki, sun zo an gabatar da aiki, an zo an yi mizani, an zo sun tsallake siratsi. Wanda ya fada siratsi ya fada, su sun tsallake. To ba shawara kuma, fa yaqtasu li ba'dihim min ba'd. A cikin mu'minan nan akwai wanda ya zagi wani mu'mini, akwai wanda ya naushe shi, akwai wanda ya cire masa kunne. Allah ga misali, ba masa kisasi a duniya ba, amma aikin ladansa yayi yawa. Wani ya lalata rayuwar wani. To a lokacin fa yaqtasu li ba'dihim min ba'd, sai Allah musu kisasi. Kai da aka cuce ka, a kwaso ladan uwa ne a baka, an cuce ka, ka ladansa ya ragu kenan. Hadisin cewa fa idza hadabu ko huzzibu, idan aka tsaftace su, nuqu, aka tsaftace jikinsu daga datti na hakkin jama'a, wa nuqu udhina lahum fi dukhulil janna, sai a ba su izinin shiga aljanna. Wato mutum mai shiga aljanna ba da hakkin wani, sai an kankare wannan zanubi sannan ya samu damar shiga aljanna. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisi lamba 440, hadisi lamba 6535. Sannan mala yace waje al-Qurtubi fi tadhkira, Imam al-Qurtubi ya ƙara bayani a cikin tadhkira, shafi na 339, yace hadhihi al-qantara, yace wannan qantara din, tudun wanda ake tsallake gada da shi, yace siratan thaniyan, wace wani siratsi ne na biyu, lil mu'minina, ga mu'minai, khassatan kawai. Saboda ɗaya siratsin na akwai na musulmi da mu'minai na farko kenan. Duhun da za a shau kuma inda za a bambance tsakanin musulmi da munafikai. Shi musulmi ne yana sallah, muna sallah da shi, muna azumi da shi, yana bada zakka. Ta yi ma zakar da yake bayarwa da azumi wani musulmin baya bayarwa, wani muminin baya bayarwa. Aikin haji kullum, umra kullum, amma kuma munafiki ne. Shine za a zo wajen wannan zulma din, ba ci an ba kowa hasken sa, ko wani hasken daidai gwargwadon aikin sa, su ba su da wannan hasken.
Yawma yaqulu munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu unzuruna naktabis min nurikum ila irji'u wara'akum faltamisu Nura wa duriba bainahum bisurin lahu babun batinu fi rahma. Anne za a bambance tsakanin munafikai da mu'minai. To amma dan an zo nan, Imam ko yake cewa siratan thaniyan, wani sirati na biyu, lil mu'minina khassa, na mu'minai kadai, walaysa yasqutu minhu ahadun fi nar, amma a nan ba zai fada wuta. Siratin farko ne shine wanda yake ahaddu min as-sayfi, ya fi kaifin takobi, dahdan mazalla, wato wajen zamiya, wajen gocewa, wa aqallu min ash-sha'ri ko ahaddu min ash-sha'ri, wato ya fi sirin gashi kaifi, kuma kamar silin gashi yake na ido wanda ba za ka gashi ba. Kuma ko zai alamatin jahannam, an sanya shi akan wuta, wutar da take haskenta wutar wayar ta duniya kamar kashi 70 ne. Haga yaushe za ka gan shi? Yaushe za ka gan shi? Ko gada ce akan wuta mai irin wannan hasken ba ka gan shi ba. Walaysa yasqutu minhu ahadun fi an-nar. To wannan kantara din ta biyu, sirati na biyu, ba wanda zai fada cikin wuta insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam, Allah shine mafi sani. Wannan shine karashin karatun mu akan mizani da muka ɗauka. Sai qawlu, faɗin sa, wal jannatu wan nar makhluqatan. Lallai Ahlus sunna sun imani akwai aljanna, kuma Allah ya halicce ta tuntuni, ba sai an je ranar gobe kiyama za a halicce ta. Akwai masu wannan ra'ayin, ai sai an je ma za a halicce ta, yanzu ba ta nan. Wannan nar, ni imani da akwai wuta, wutan nan Allah ya halicce ta tuntuni, ba sai an je ba za a halicce ta. Iza ce makhluqatan, an halicce su. La tafniyani abadan, ba ta karewa. Kamar yadda zaka zo a ce mai gida buhun shinkafa ya kare, aljanna babu wannan, ba wannan kalam. Ko AC gas ya kare, sai ka je ka so gas, ko abin dafa abinci sai an so, ko itace ya kare, ko ba kayan miya, aljanna babu wannan. In ko azaba ce, kullun ruwa take, ba a ce makamashin jahannama ya kare, ba ko mala'ikun sun gaji da azaba za su huta, ba break. Allah ka mana afuwa. La tafniyani abadan wala tabidan, ba sa halaka. A zo a ce yau aljanna ta daudace, ta baje, ta tashi babu ita, ai wuta ta ƙone kurmus, ba harshen wuta kuma shikenan, babu wannan labari. Fa inna Allah ta'ala khalaqa aljannata wan nara qabla al-khalq. Lalle Allah ya ci aljanna da wuta kafin ya halarci halittar mutane. Wa khalaqa lahum ahlan, sannan Allah ya halarci kowane ɓangare akwai ahalinsa, akwai danginsa, kuma Allah ya san kowaye. Yan aljanna akwai mazuwansa, yan wuta ma akwai mazuwansa. Allah ya sa cikin mazuwa aljanna. Wa man sha'a minhum ila aljannati fadlan minhu, wanda Allah ya ga dama daga cikin mazuwa aljanna ya ce ku yi aljanna, to Allah ya musu falala. Allah ka ba mu wannan falalar. Wa man sha'a minhum, Allah wanda ya ga dama daga cikin su, ila an-nar ya ce ku wuta, Allah ya mu da wuta. Adlan minhu, shi ma saboda adalcinsa. Me adalcin Ubangiji in ce wani shiga wuta? Saboda shi ya halicce ka, ya baka hankali, ya baka tunani, ya baka numfashi, ya baka lafiya, komai shi ya maka, baka taɓa biyansa ba. To tunda baka taɓa biyansa ba, in ya kai ka wuta ya laifi? Bai laifi, bai laifi ba. Ya aiko maka da manzo kake imani, ya aiko maka da littafin Qur'ani kake imani, ya kai mutum wuta ya laifi? Bai laifi ba, saboda baka taɓa biyansa ba. Babu abin da kai na aikin alkhairi da baraka da karfanka da ikonka baka iya ba. Wa kullun ya'malu lima qad furiga lah, kowa zai aiki ne game da abin da aka riga aka gama. Wasa'irun ila ma khuliqa lah, kuma mutum zai tafi zuwa ga abin da aka halicce shi da shi. Wannan shine babban abin tsoro, mutum bai san dan me aka halicce shi ba. In ma an halicce ka dan aljanna ko an halicce ka dan wuta. Sai mutum ya dinga aiki a duniya saboda me zai aikin irin abin da aka halicce shi da shi, aikin yan aljanna zai tafi aljanna, ko kuma aiki na yan wuta, saboda dan wuta aka halicce shi zai aiki na yan wuta. Allah ya kiyashe mu. Wal khairu wash sharru muqaddarani ala al ibad, lalle Allah ya kaddara alkhairi da sharri akan bayi. Mutum imani da alkhairi da sharri akan bawa wannan wajibi ne, wanda za mu yi magana akan su. Malam da ya ce wal jannatu wan nar makhluqatani, sai kawo maganar a Sheikh Ibn Mani' rahimahullah, ya magana mai amfani wanda yana da kyau mu karanta ta. Muna da lokaci? Ramunti uku. To ba mu gwada.
Malam rahimahullah ke cewa qawlu, faɗin sa, wal jannatu wan nar makhluqatani la tafniyani abadan. Lalle aljanna wuta Allah ya riga ya halicce su, ba sa karewa har abada. Zuwa ƙarshen maganar. Yace ajma Ahlus sunnati wal jama'ati ala anna al jannata wan nar makhluqatani. Lalle an samu ijma'in Ahlus sunna wal jama'a akan cewa aljanna wuta Allah ya halicce su, li'anna adillatul qur'ani was sunna addallati ala dhalik, saboda akwai dalilai na alqur'ani da sunna wanda suke nuna a bisa wannan. Yace wa qissatu Adam, kisa annabi Adam hujja ce, wa dukhulihi aljanna, shiga annabi Adam aljanna hujja ce. A ina aka halce shi? A aljanna, ya taso aljanna. Wa ikhrajihi minha, fitarsa daga cikin aljanna alama ce akwai aljanna. Mana ya ce ma'lumatun inda kulli man qara alquran alkarim. Yace wannan labari ko ya san shi ga wanda ya karanta alqur'ani, aw sami'ahu, ko ji shi. Wa yarhamullahu Ibn al-Qayyim haythu qala, ya ce Allah yayi wa Imamu Ibn al-Qayyim ma kaman da rahama Allah tabaraka wa ta'ala, yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa. Yace fa hayya ala jannati adnin fa innaha manaziluna al-ula wa fiha al-mukhayyam. Yace fa hayya, taso mu tafi, ala jannatin, zuwa ga aljannatai, jannatu adnin, adnin bi ma'ana iqama, wato aljannatai tabbatattu. Wato akwai aljanna da ba ta tabbata, kamar da Allah ya ba da labarin madainu Saba, garin Saba suna da aljanna guda biyu. Yace jannatani an yaminin wa shimal, aljanna ce dama da hagu. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa'aradu fa arsalna alaihim sayral arim. To haka babu aljanna, ta tafi kenan. Suka Allah ya kuma musu da annabi, suka ki imani, fa arsalna alaihim sayral arimi, shine suka ce as-sayral aramram. Al-arim guri ne, to ruwa ne, wato dam ne suka tare shi suke amfani da shi. Sai Allah ya koda mamakon ruwa, sai fasa dam din, sai ya tafi da gonakan jannatai guda biyu gabaki ɗaya. Ko me kwan idan ruwan ya tafi su sake fitowa, sai ya kasance duk abin da aka shuka, wannan ta tufaha ce, wannan inabi ne, wannan ruman ne, wannan fasa dabar ne, wannan ayaba ce, wannan gwanda ce, wannan kankana ce, duk kayan daɗin nan, fruits nan aljanna. Kuma in ka shiga ciki ba a ganin ka, babu rana a ciki, ga ruwa mai sanyi, ka kashin gida kana ci malam, ga ruwa mai sanyi, spring water. Aljanna dai ta duniya dai. To da wannan ruwan ya zo ya kwashe wannan duniyar, sai kasance mai babu komai a ciki sai kaya, sai bishiyar da take raƙuma ne suke ci, can bishiya nan bishiya, ba ta amfani, babu kayan itatuwa. Kaga Allah tafi da aljanna kenan. To amma wannan jannatu adin aljanna ce wacce yake tabbatacciya a gurin ta, ba ta tashi. Fa innaha, saboda su wa'annan aljannar, aljannatai din, manazilul ula, su ne gurin mu na farko wanda za mu zauna a ciki. Allah ka ba mu. Wa fiha al mukhayyam, a nan za mu kafa tantunan mu. Haka Ibn Qayyim ya faɗa. Mana ce wa qad waradat al ahadith al kathiratu dallatu ala wujud al jannati wan nar. Hadisai da dama sun zo sun tabbatar lalle akwai aljanna, akwai wuta. Kama fi hadithi salatul kusuf, kamar yanzu a cikin hadisin sallar zazzaɓin rana da zazzaɓin wata, alladhi sarraha fihi nabi sallam fi ru'yatil jannati wan nar, wa sallam ya bayyana cewa lalle ya ga aljanna, ya ga wuta, sallallahu alaihi wasallam. Wa ajma Ahlus sunnati wal jamaa ala anna al jannata la tafna. Dan Ahlus sunna wal jamaa sun ijma'i lalle aljanna ba ta tafiya, ba ta halaka, a neme ta a rasa ko ta kare, jin daɗi ya kare. Wala tabid, sannan ba ta halaka, ruwan sama ya zo tafi da ita, ko ta guguwa ko tsunami ya tafi da ita, babu wannan. To haka kana zaune a cikin aljanna, kuma aljannan nan kusa da Atlantic Ocean, tsunami ya zo ba sai tafi da ku ba, Allah kiyaye. Ko mutum na cikin aljanna akwai manya-manyan duwatsu, Allah ya girgiza ƙasa, dutsen ya faɗo mutane, haka shikenan aljanna ta tafi, Allah ya mu. Wannan babu irin ta. Ace li qawli ta'ala, sarfan tabaraka wa ta'ala, ukuluha da'imun wa dhilluha. Aljanna ukuluha da'im, abincinta a dawwame yake, wa dhilluha, haka inuwan ma a dawwame take. Kullun inuwan nan tana nan, babu rana, ga kayan ci ba sa karewa. Wa qalu fa tabaraka wa ta'ala ata'an ghayra majzuz. Ata'an kyauta ce daga Allah, ghayra majzuz ay ghayra munqati anhu. An ne suka ce, a ɗauko min lemo, ka sha lemo da safe, ka sha lemo da rana, da dare kace a kawo, ce ai lemon ya kare, ka shanye. Sai an so kaje a ce a zo so lemon, kayan fruits din ai sun kare, babu kankana, babu kaza. Sai a duniya ake wannan labarin. To Allah ka ba mu aljanna. Ma ce wa ghaira zalika min adilla, da makamanta irin wannan daga dalilai. Ya ce wa amman nar, kaga wuta, Fakadhalika inda al-jumhur, haka jumhurin malamai ina salaf magabata, la tafna, ba ta karewa, wala tabid, ba ta halaka, wala yakhruju minha ahad, ba wanda zai fita daga ciki. Wama hum minha bimukhrajin, wama hum minha bimukhrajin, kama qala kamar da Allah yake cewa wama hum bi kharijin minan nar, wama hum bi kharij, wato su ba su fita da cikin wuta ba saboda azabar take ci, hanyar fitan ma babu, hanyar fitan ma babu. Bal ahlul jannati, sai dai mazuwa aljanna, wa ahlun nar, da yan wuta, khaliduna, za su dawoma a ciki, fihi ma, a cikin su, kama jaa fil hadith sahih, inda a cikin hadisi ingantacce, ya ahlal jannati khuludun bila maut. Lokacin da aka yanka mutuwa, za a ce ya ku yan aljanna ku dawama ba mutuwa, ya kuma zuwa wuta ku dawama ba mutuwa. Wa qad nuqila an ba'd ulama'i salifin, ya an rawaito bayani daga wajen malamai wanda suka gabata, alqalbu fina'in nar. Wasu malamai suna ganin wuta za ta iya karewa. Menene manatul tanazu, wato inda yake aka jawo dalilin ne sai aka samu sabanin har suke cewa ma wuta za ta kare? Saboda wuta mai cece uquba ce, wuta mai cece fushin Ubangiji ne, Ubangiji kuma rahamarsa ta mamaye fushinsa. Ana kan saboda rahamar Ubangiji da karamcinsa da haƙurinsa zai iya sa wata ran kawai ya yafe ma ba bayin, ko ba zai iya ba? Zai iya. Dan mutumin da ya saban nan, ya yi sabo duk rayuwarsa sabo yake, amma ya san Allah, ya ce in ya mutu a ƙoƙona shi a rarraba shi, tsoron haɗuwarsa da Allah, Allah ce ya yafe masa. Ina mutumin da yake saban Allah, wani malami shi kuma malam usazu mai son gyara, ya ce kai dai wuta zaka shiga, kullum muna hana ka zunubi sai ka yi zunubi. Allah ya ce ya za ka yi hukunci, za ka sa ne hukunci, ko za ka yi hukunci a kaina a bisa tilas, hukunci akan bawana, ka ce sai ya shiga wuta, ni ban ce zai shiga wuta ba. To shi ya shiga aljanna, ga saban nasa Allah ya kai shi aljanna, kai kuma mai ibada ka shiga wuta. Kalli Allah, ko da ba wanda zai shiga aljanna da aikinsa, babu. Ɗan ƙaramin misali, mutum ka biya masa kuɗi ya je ya karatu, duk karatunsa ka biya, sana'ar ma ka biya masa, auren ma ka kai masa. Da Allah dan ya zo ya so maka fiya wata ran, ko ya maka dinkin sallah, ko ya baka ragon sallah, duk ba cin kuɗinka ba ne? Da cin kuɗinka yi, babu abin da ya sabo. Ka kai shi NNPC, ka kai CBN, ka kai shi gidan zakulo kuɗaɗe da gwalagwalai da dukiya mai yawa, dan ya zo ya maka abin alheri sai ya ce ai ba ku gani ba sallah babban nan ni ne alhaji kaza, ko na baba da ummi kaza, ko na kai su aikin haji. Duk a cikin kuɗin da kai masa, kai masa sanadiya ne, haka ba kai komai ba. To ballantana Allah subhanahu wataala, buwa gagar misali. Batun wanda suke ganin cewa wuta za ta ƙare, an jingina wannan magana zuwa ga Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, walakinahu lam yathbut anhu, sai dai bai tabbata gare shi ba. Wa kadhalika tilmizuhu Ibn al-Qayyim, shi ma haka Ibn al-Qayyim, shi ma wannan batu sarahatan a fili bai tabbata ba, sai dai akwai inda yake tanazu yake kaiwa yake komowa, nan ya tabbatar, nan kuma ya kore. Kamar yadda zo a cikin littafin sa Shifa'ul Alil wa Hadil Arwah, walakinahu lam yajzim bi fina'in nar, sai dai bai kawo magana gidigal ba game da cewa wuta za ta kare. Bal qala ba'da an dhakara akthar min 20 dalilan, bacin ya kawo fiye da dalilai fiye da 20 akan wannan, ala zalik ya ce in kila, idan aka ce ila aina taha qadamuka fil hadhihi al mas'ala, ya kai Ibn al-Qayyim, ina kabaka ta tsaya, wato ina ilimin ka ya tsaya akan wannan mas'ala cewa wuta ta kare ko ba ta kare ba, hadhihi al mas'ala al azima, wannan mas'ala mai girma. Qila, sai a ce ila qawlihi ta'ala, idza fa tabaraka wa ta'ala, inna rabbaka fa'alun lima yurid. Idan aka ce wuta ta kare saboda me? Ai inna rabbaka fa'alun lima yurid, Allah ubangiji kan mai yawan aikata abin da ya ga dama ne, tunda mai yawan aikata abin da ya ga dama ne zai iya canzawa. Walakinahu sarraha fi kitabil Wabil as-Sayyib anna al-jannata wan nar la tafniyani, wa anna an-nara allati tafna naru usatil muwahhidin. Ya faɗa cikin littafi mai girma Wabil as-Sayyib, ya ce anna al-jannata wan nar, cewa aljanna wuta, la tafniyani, ba sa karewa, sai dai wa annan nar allati tafna, sai dai wutar da za ta kare ita ce naru usatil muwahhidin, ita ce wuta ta musulmi masu, wato masu sabon Allah. To da wutar musulmi masu sabon Allah daban, da wutar kuma gaggan kafirai sanadidu kufuri daban take.
Daban take. To yana ganin ta mu'mine ce wanda zai shiga ta yi yana kuskure, yana cin hakkin wani, yana kaza, yana kaza, aje a babbake shi. To idan kuma aka fito da su, kaga shikenan aikin ta kare, sai ta tafi. Amma su wannan wutar su ba ta kare ba, saboda kullun zunubin yana nan continuously ne. Allah ka mana afuwa. Sai za mu tsaya nan ko? Na haka ga za mu tsaya nan, sati mai zuwa ma dora insha Allah. Za mu dora akan tambaye kamar shiga sharhin malam insha Allah. Ina ko tambaya da ko biyu sai.